A kan mita 88.5 da Alifai Muryar Zamani, sunana Adam Abubakar Dallahi. Daga nan Sabon Titi wadda take mahaɗa da Ban Shekara Gaida, wadda miƙe wata take kai mutum har ya zuwa Madobi, wadda hanya ce da take bullowa take haɗewa ya zuwa Ɗorayi, dukkan wajen wanda yake a ƙaramar hukumar Kumbotso. Daidai lokacin da muka ga al'umma ko kuma mazauna gurin na kokawa, musamman kan yadda suke cewa lalle fa wannan guri na Sabon Titi na nema ya zama musu alaƙaƙai, musamman na ɓata gari da ke zuwa a cikin duhun dare. Musamman kasancewar yadda suke bayyana mana akwai abubuwa da dama da yake ta faruwa na sace-sace, kwace-kwacen ababen hawa har da dai makamantansu. Kamar yadda za mu fara ji daga bakin wayannan bayan Allah. A gashi ku mazauna ne musamman a wannan guri na Sabon Titi, menene abin da kuke kokawa game da al'amarin da yake faruwa?
Gaskiya mu abin da yake damun mu shine za ka ga idan yamma ta yi kamar ranar Juma'a da Laraba, akwai yara masu yin wasa a nan bakin Abacha Youth Center. Idan suka taso suna koro mutane suna ihu ɓarawo, sannan idan suka to kowa in ya gudu suna ƙwace wani mashin, wani waya ko makamancin, ko kuma mata ma haka da jakarsu duk suna ƙwacewa. To mu kuma gaskiya abin iya kayan mu muna yi dan muna ta ƙoƙarin ma mu kanmu mazauna gun wannan haɗin kai za mu samu domin magance wannan abu. Idan sun taho suka tunkaro mu, mu ma za mu ceci kanmu. Saboda haka ya kamata gwamnati ta sa ido akan abin da ake yi, in ma bata sani ba to ta sani.
Kafin ita kanta gwamnatin misali ta shiga cikin abin da ake yi, kowane yunkuri kuka fara yi na ganin cewa kun sanar da mahukunta faruwa al'amuran?
Eh, to muna ta ƙoƙarin dai abin da ake yi a nan gun dai gaba ɗaya muna haɗa kwamiti haka ana gaggaya mutane. To ka san mu matsalar mu ba mu da haɗin kai da ya kamata a ce an yi ƙoƙarin wannan, saboda haka can tsallaken wurin 'yan kayan miya can ba a yi musu. Nan ma idan sun taso daga Abacha Youth Center kafin su shigo nan gefen kasuwar wayan nan ba a yi musu, sai sun zo nan area suke da abin da za su yi. To a nan suke yin komai da komai.
Bayan ji ta baki wannan bawan Allah, mun kuma ƙara matsawa ta gurin wani wanda guda ne cikin masu zama a wannan yanki domin mu ji daga nasa ɓangaren. A gashi matsayin ku na mazauna a wannan guri na Sabon Titi, menene al'amarin da yake faruwa wanda kuke kokawa da shi a kai?
Gaskiya ta'addanci ya yawa a gurin nan.
Kamar yaya?
Kaman inda ake ƙwace mutane kayansu, su da daga kasuwa a ƙwace maka abin hawanka, kuma a nemi a illata kama domin makami za a zare maka, ka faɗa a ɗauka, ko kuma wayarka, ko Juma'a ko Laraba in an taso daga santa yar rawar galan nan sai dai kowa ya gudu ya bar kayansa. Domin haka ne za a ƙwace maka mai tafiya hanya da mu da muke zaune a gurin muke ta fama da wani matsaloli. Mu rasa inda za mu kawo bakin zaren nan.
Kamar misali, wala Allah mai sauraro ka iya so ya ji cewa kamar da yaushe ne ake gudanar da irin waɗannan abubuwa na ɓata garin?
Wannan irin abubuwa na ɓata gari ana amfani da shi da safe kafin wayewar gari isha. Sannan irin dare in ya fara 11 shaura.
In na fahimce ka, da safe shine kamar da asubahi kenan kafin
Da asuba kafin gari waye, nan ma ana ƙwace mutane abubuwansu ko waya ko mashin. Da daddare zuwa 11 dare zuwa 10 su ma duk wani abubuwa suna faruwa.
A iya cewa fa misali ƙarfe 10 ko zuwa 11 lokaci ne da kafafu ba su ɗauke ba a wannan guri. Ta yaya haka take faruwa?
To a ta sallar isha ma da kake ganin haka, bayan an yi sallar isha an taso ɓarawo a nan gun ya ƙwace mutum mahin.
A wani guri kenan?
A nan gurin wannan jikin crossing na gidan mai da aka yi wannan jakin baban gida.
Shi wannan in na fahimce ka, shi kansa wannan abu da kake magana na jakin baban gida yana daga cikin abubuwan da yake sanyawa al'umma ke tsayawa a wannan waje kenan ko abin yake?
Dole ne, saboda in ka zo dole in ka hau ɗaya i baka wannan, to gaba za ka ga shi ma guda ɗin ina gaba. Domin in ka hau shi gajab ba daɗi, to gun suke samun dama sai su zauna a gurin. In suka zauna kamar mutum biyu sai raba information. Kai in sawu ya ɗauke, to wanda Allah ya ɗora ya to za a zare masa makami ko a karɓe masa waya ko a ɗauke masa mahin. To wannan satin ma ba ma waya suke ba, sun fi ɗaukan mahin. Tunda a satin nan muna ganin sun ɗauka mana mahin ya kai guda huɗu a cikin satin nan. Tunda ko a shekaran jiya mun ɓarawo da ya ƙwace mutum waya ya zo sayan kankana, ya tsallaka kan wannan gadar, saboda an biyo su wannan ramin gadar shine mafakar su, ciki suke faɗa. Ka kai kuma in ka faɗa zaka iya yin illa, to amma su in sun faɗa ba mu iya kama su.
A ganin ku menene yake janyowa ake suke zuwa a irin waɗannan lokuta?
Abubuwan da yake janyowa, na farko gurin nan yayi duhu, na biyu babu fitilu a gurin nan, na uku security da muka samu da 'yan sanda suke zama a gurin nan ana samun sauƙi. To yanzu guri ne ake zaune kawai illegal ba kowa.
In na fahimce ka, yanzu babu masu tsaro kwata?
Ba wani masu tsaro a gurin nan, kuma da zarar ka to guri yayi duhu ɗaɗɗar kake, ga wanda ya sani ga wanda bai sani ba.
Abin nan in kaddara ta zo tana faruwa a kansa. Tunda muna ganin a satin nan kaga mashin kuɗi na gama an ɗauka.
A iya cewa wala Allah matsayin ku, musamman waɗanda kuke mazauna a wannan guri, kowane ƙoƙari kuke na ganin cewa kun fara daƙile wannan al'amari?
Wallahi muna ƙoƙari, dan yanzu nan so muke mu kafa wata ƙungiya tamu ta nan gurin, domin su can tsallaken abin da ake mana a nan, su can tsallaken ba a yi, saboda suna da ƙungiyar su, suna ajiye kuɗi, domin duk wannan kwace-kwacen da yawansu gaye gahi mu nan rukunin a nan ake faruwa. Tunda yanzu ko kasuwan nan aka ce da kai an taho daga Abacha Youth Center, to rufe ta ake yi, domin in suka to ko mai tafiya ko ma waye, kawai kayan su naka ne.
Yanzu wani kira kuke da shi musamman ga mahukunta na ganin cewa sun shiga cikin wannan al'amari?
Eh, kira muke da gwamnati, tunda mu zamanta muke. Gwamnati ita ce uwa, ita ce uba, kuma babu wanda ya fi ƙarfinta, ko ba haka ba? Domin yanzu kaga kai yanzu ko zuwa aka yi za a karɓi kayanka, ba za ka ɗauki makami ka kare kanka ba, sai a ce ka ɗauki doka da oda. Amma shi mai ƙwace zai iya barwa maka abu, in ya kai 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 banza, sai dai 'yan uwanka kawai da iyayenka.
Mun kuma ƙara matsawa ta gurin wani wanda guda ne cikin mazauna wannan guri domin shi ma mu ji daga nasa ɓangaren. Menene abin da kuke kokawa?
Gaskiya matsalar da muke da shi nan wannan yankin nan, nan junction ɗin, matsala guda uku ne.
Wani ɓangare kenan mai sauraro zai iya so ya ji
kan gadan Ɗaurayi. Kaga na farko gadan nan ba wuta. Ba an karɓi wayoyi a wannan wurin sun fi 20. Mashina kuma an karɓe sun kai kwara huɗu a kwanan nan. Sannan kuma muna da matsala na wannan gidan gala ɗin nan, gidan gala nan na Abacha Youth Center. Duk lokacin da aka ce ma an tashi daga gidan gala nan na Abacha Youth Center, to gaskiya magana ta domin Allah, wannan gurin da kake gani in kana wucewa in ba ko ne kai wayar ka ba ta ka bace ba. Mashin in dai na kai wuce an dai sun taso mashin ɗin nan, to ka rasa shi kenan.
Akwai abin da wala Allah za a so mai sauraro ya ce a kai cewa abubuwa ya faru ba ɗaya ba biyu ba, kamar yadda kuke faɗa sama da sau 20. Wani yunkuri kuka taɓa yi na gayyatar mahukunta da sanar da su akan abubuwan da yake
Alhamdulillah. To ni dai kaga a nan Ɗaurayi nake. To akwai wani mutumin ya tashi daga anguwan nan Caranci, shi ne yake taimakawa dama lokacin da yake anguwan kusan kullum she ya gayyaci 'yan sanda da kuɗinsa. An zo 'yan sanda sun shigo cikin anguwan, amma tun da ya tashi daga cikin anguwan, to yanzu wannan layin da kake ga in dare ta yi, wannan layin nan na BI.
Menene musabbabin abin da yake haifar da rashin ku da mahukunta na kin sanar da su abubuwan da yake faruwa domin su kawo muku ɗauki?
Wallahi mai gida, wayannan wayan da ake sace musu mashin, wata ran ni ne ma idan na zo na ga suna koke game da wannan abin, ni nake tura su in ce to ku je ku yi report, sannan sai su ce mana sun je sun yi report sun dawo. To duk masu yan mashinan nan da yake nan suke zuwa su mana kuka, kuma duka muna tura su wajen hukuma
Suna muku kuka ne wala Allah kasancewa kuna zaune a wannan guri. Ku ana ku ɓangaren wani ƙoƙari kuka fara?
To ƙoƙari me za ka yi Alaji? Ba abin da za ka iya yi, tunda yaran nan nan suke taruwa nan yanzu yan sahu da suke fakawa nan, yan sahu da suke fakawa nan a gaban mutane an san yaran. Haka da aka ga yaran a nan sun zo sun tsaya a nan. Idan dan sahu ya zo, to he su hau kan dan sahun, he su ce ya kai su nan ja'in. To da sun je wajen ja'in kan dai su je ja'in ya su ɗaibe masa kuɗinsa. Idan suka ɗaibe masa, ya sake dawowa nan. Kuma duk mutanen da suke harka a wannan gurin sun sani, amma ba wanda ya taɓa kaiwa report saboda kowa tsoro yake.
Jawabi kenan muka saurara daga bakin wayannan bayan Allah waɗanda suke kokawa musamman kan yanda suka zargi cewa lalle fa wannan guri na Sabon Titi na nema ya zama matattara na ɓata gari waɗanda suke kwacen waya da kwacen abubuwa irin su waya da kuɗi da dai makamantansu, wanda hakan ya sanya suke kokawa da kuma kiran mahukunta. Daga bisani sun yi zargin wani abu wanda ya kasance da ake ɗaurawa akan titi wanda ake kiran shi da suna jakin Babangida, wanda suka zargi wani gidan mai na cewa mallakin su ne domin yin sa. Suna ɗaura alhakin cewa wannan na ɗaya daga cikin abubuwa da yake ba da gudunmuwa na kwatan abubuwa, musamman yanda suka ba da misalin yanda aka kwaci mashin a cikin wannan sati a daidai wannan guri, wanda hakan ta sanya muka je ya zuwa wannan gidan mai domin ji daga nasu ɓangaren. Sai dai mun samu wanda yake mai kula da wannan gidan mai, wato manaja, ya muna ƙarin bayani a kan cewar su fa wannan abu da ake al'umma ke zargin ko kuma mazauna gurin ke zargin nasu ne, su fa ba nasu ba ne, su ma kawai gani suka yi an yi wannan abu. Da haka za mu ci gaba da bibiyan waɗanda suke da hannu a cikin wannan al'amari don ganin cewa an taimaki al'umma an fitar da su daga cikin wannan yanayi. Kuma daga bisani sun koka game da cewa lalle fa gurin yana fama da matsalar rashin tsaro a wannan guri, shine ya sanya ɓata garin ke samun dama suna cin karensu ba babbaka. Da fatan mahukunta za su shiga cikin al'amarin don ganin cewa su ma sun kawo ɗauki, sun tsaya domin cetar rayuka da kuma dukiyoyin al'umma.
Da fatan Allah ya kare mu daga dukkanin abinki, ya zamanci dukkanin al'amuran mu, ya kama da ci gaba mai ɗaurewa a ƙasar mu Najeriya. A kan mita 88.5 da Alifin Muryar Zamani, sunana Adamu Abubakar Indallahi.